Fafutuka litahsilil amal, dan yayi aiki, min ba'dihi, bayan wannan tunanin, fa huwa zalimun li nafsihi, ya zalunci kansa. Tunanin da zai haifan ma da shari'a, tunanin da zai haifan ma yau in ka yi shi, yau muga aikinka ya canza, yau muga ibadarka ta canza. Jama'a, wannan tunanin ba shine tunani, shine tunanin ba da muke kiran al'umma akai. Ba tunanin da za ka yi shi ba kawai ka ce ai ka gano wasu abubuwa, kana da wani ilimi da ka ƙare da shi, amma ba aiki, ba aiwatarwa. Wannan fa ba zai ma amfani ba. Qala Abul Atahiya. Abul Atahiya wani mutum ne wanda aka yi shi a daular Bani Abbasiyya. Sufi ne, amma shi ma fa ba wani malami ba ne. Na fata an gane, sufi ne kawai. Kawai abin da ya ja shi, ƙungiya aka kafa a lokacin guda biyu, ba kuma kafa ta aka yi ba. Dalili yana haifar da aka kafa wani abu, ko mu yanzu yana haifar da aka kafa wani abu. Abin da ya faru, mutane ne yan sharholiya a wannan lokacin, an gane, irin su Basharu bin Burdin, irin su Abu Nuwansu, mawaka ne da suke waƙe ɓanna da fasadi a duniya, suke kiran al'umma, suke gayyata al'umma da a fantama, a hole, a iskanci. Duk 'ya'yan iska ne, duk fajirai ne. Su Basharu bin Burdin mawaƙi ne, fasiki ne. Su Abu Nuwansu gangariyan fasiki ne, da iri irin su ma, an gane, mawaƙa ne masu jan hankalin al'umma, ana ganewa, akan saba, akan a more duniyan nan. To shi ya kirkiro Abul Atahiya, shi ma ɗan zamanin ne, sai yake a gensan ɗinsu shi kuma. Allah, ana ganewa, eh, ya kamata a guji duniya, ya kamata a saki duniya, ya kamata a yi dan a ginsan ɗin ba za a ƙyale su ba. A kasan ko yanzu ma ana samun yiwuwar waɗansu abubuwa, su waɗansu kafa ƙungiya, mu ma ƙungiyar mu da za mu kare ainihin daga kaza daga kaza, ko shine dalilin bayyana Abul Atahiya. Duk zamani da ya suka yi, shi kuma sai zama yana ɓangaren sufaye masu kiran ai sufanci, masu kiran a daina ɓanna da fasadi. Dan Allah kuna ganewa. Inni ra'aytu awaqibad dunya fataraktu ma ahwa lima akhsha. Kaji ko? Fakkartu fi dunya wa jiddatiha fa idza jami'u jadidiha yabla, wa balawtu aksara ahliha fa idza kullu imri'in fi shanihi yas'a, asama manazilaha wa arfa'uha fil izzi aqrabuha min al mahwa, ما ظالت الدنيا منغصة لم يخل صاحبها من البلوى، تقفو مساويها محاسنها لا شيء بين النأي والبشرى، ولقد مررت على القبور فما ميزت بين العبد والمولى، أتراك تحصى من رأيت من الأحياء ثم رأيتهم موتى. Irin wannan waƙoƙi yake ƙoƙarin yi don jan hankalin al'umman nan, an gane, a rage kunzumin wancan mutane da suke biyayya ga waɗancan fasikan, an gane. To duk diwaninsa, duk waƙoƙinsa, shi kuma abin da yake kira kenan, kira zuwa gudun duniya da shauransu. Bari ka ji abin da yake cewa: inni ra'aytu awaqibad duniya, na ga ƙarshen duniya, na ga ƙarshen duniya, duk ƙarshen duniya da na kalli ƙarshen duniya dai, fataraktu, saboda ƙarshen duniya da na kalla, sai na bar ma a hawa, abin da nake buri, abin da nake so na san rai, lima akhsha, saboda tsoron wuta, saboda tsoron wutar jahannama. Na ga ƙarshen duniya, ƙarshen duniya baya karewa da kyau malam. Tunda na ƙarshen duniya dai ƙarshe baya karewa da kyau, domin zai ci gaba da yi ma bayani. Sai na bar abin da nake buri, nake ainihin sha'awa da burace-buracen duniya da san raina gaba ɗaya, sai na bashi. Saboda me? Dan tsoron bala'in lahira. Fakkartu fid duniya, na yi tunani akan duniya, wajiddatiha, na yi tunani akan me? Akan jin daɗin duniya, akan mutsukawar duniya. Fa iza jami'u jadidiha, sai na ga kai duk gaba ɗayan duk wani abu da yake sabo a gidan duniya ya bala, yana tsufa. Ka je kuma ka duba duk wani abu da aka ce yau sabo ne a duniya, wallahi sai an waye gari ya tsufa. Wa balauta akasara ahliha, na jarraba mafi yawan ahalin duniya, na bincika su, na tace su. Fa iza, sai na ga kullum ri'in fi sha'anihi yasa, ina kowa a gidan duniya ta kansa yake. Kowa malam ba abin da ya damu wani da wani, kowa ta kansa yake a gidan duniya. A sama manazilaha, na kalli duniya, na ga mafi ɗaukakar wato manazil, wani gida na duniya, Wa arfa'uha, mafi ɗaukakar duk wani gida a gidan duniya, duk wani gida da aka yi wanda ya fi kowanne ɗaukaka da daraja a gidan duniya, shine fil izzi, wanda ya fi ɗaukaka a wajen ɗaukaka. Aqrabuha min al-mahawa, sai na ga yana kusa kuma da hallaka. In Allah ya yarda, duk ɗaukaka sautar zai sauko, wani zai ɗaukaka. Yanzu ka kalli duk darajar mai daraja a gidan duniya, in Allah ya yarda ina kusa da hallaka. Kwana kwana nan ya rayu shekara 2 ya gaji mulkin ya kare. Wanda muke ganin su suka fi kowa ɗaukaka a Najeriya, ai su Buhari ne da Ganduje, ko ba haka ba ne? Ya rayu shekara 2 za a ga ila na mahawa, ba a san inda ƙarshen zai kare ba. Ila na mahawa dai. Duk ɗaukakar maɗaukaki a gidan duniya, duk ɗaukakar wani abu maɗaukaki a gidan duniya, ka kwantar da hankalinka, ƙarshen sa ilal mahawa, zuwa hallaka ne. Ma zalatid duniya munaggasatan. Kaga maganar Umar dan Abdul Aziz da muka yi yanzu, yace ni dai malam ban gushe ba ina ganin ita duniya munaggasatan, an gane, kullum a cikin gurɓata take. Ban taɓa ganin ƙazauna kalau a gidan duniya ba, domin lam ya halu sahibuha, ban taɓa ganin ɗan duniya ya taɓa kofanta ba, ya taɓa kuɓuta min albalwa daga hallaka. Ko ka taɓa gani? In yau lafiyar ka garau, to matarka ba ta da lafiya. Aiko amma munaggasatan, akwai abin da zai lalata ma jin daɗin rayuwa. Ɗanka ba ya da lafiya, mabocinka ba ya da lafiya, babanka ba ta da lafiya, wanka, ƙaninka. A ce dai yau garau ma wuni guda ma a ce garau, eh, ta yi wuni guda ɗin, kwana 2, kwana 3, sati guda, wata guda, in Allah ya yarda ko farkon wata mai zuwa ka ji wani bala'in da zai lalata ma wannan jin daɗin duniya ɗin. Kai baka taɓa ganin mai jin daɗi a gidan duniya ba ya ji daɗi garau ba bakin ciki, wallahi sai ka ji aljanna. Wannan shine malam ma zalatin duniya munaggasatan. Ita duniya kullun jin daɗinta a cakuɗe yake da ɓaci, da ɓata ma rai, da masifa, da bala'i. Lam yahlu sahibuha, kai ɗan duniya bai taɓa wofanta ba min albalwa daga bala'i. Taqafu masawiha mahasinaha. Ita duniya kaga masifunta, bala'anta suna bibiye da ainihin jin daɗinta ko da kyanta. Kana cikin mutsikawa sai bala'i ya shigo, ko kana cikin bala'i sai kyakkyawan abu ya shigo a rayuwa. Ba haka ake ba? Taqafi masawiha mahasinaha. In an ce masawiha, munanan abin da yake cikin duniya yana biye da mahasinaha. Haka kake, haka ake yi. Yau kawai gari garau, in Allah da gobe ko kaji baka da lafiya. Kaga a biye suke malam, a jere suke. Yau kawai gari ba bakin cikin, in Allah da kafin dare ko gobe ya kawai gari kuma da wani bakin cikin na waɗansu abubuwan na rayuwa ga su nan barkatai. Kai la shay'a, ni ban ga wani abu ba a gidan duniya. Ka san abin da yake faruwa a gidan duniya? Bainan na'i wal bushra kawai. Yanzu yanzu nan za a zo a baka labarin wani ya mutu. Kana da wanda zai baka labarin wani an haihu, matarka ta haihu a waje kaza ya haihu. Shi kenan ne abin da na gani a gidan duniya. Da Allah ba mu nan gasa tabba ne. Yanzu yanzu nan za a yi ma bishara matarka ta haihu, kada ta farin ciki ko kuna suna ma yau din ana gama sunan nan ya ce wani ya mutu dazu dazu nan. Shine abin da ke gidan duniya. La shay'a, ba wani abu a gidan duniya. Bainan na'ayi sai labarin mutuwa, wal bushra sai bushara, wani yayi arziki, wani yayi aure. Yanzu yanzu nan muka je muka ɗauro wani aure, ai abin farin ciki ne ko? Amma kana dawa ce ai wani yanzu yanzu nan ya mutu, yanzu yanzu nan. Bainan na'ayi wal bushra. Wal qad marartu ala al quburi, kai na shige kabarurruka, in ja bula ta iya na shige makabarta. Fama mayyistu bainal abdu wal maula, yace wallahi ban iya bambancewa ba tsakanin bawa da shugaba. Ana bambancewa? Sai yanzu ne da kuke rubuta sunaye ma, amma makabarta haramun ne a rubuta sunaye. Dan da sunayen ne ma zaka iya cewa wannan ashe shine sarki ne rana kaza, ai haramun ne wannan. Makabarta haka take, ka je makabartan Madina a yanzu haka, Baqi'a, ba a ɗauko ma hotonta ka gani, kana ganin wani hoto a jiki, kana ganin wani rubutu, kabarruka ne ga sunan kala ɗaya, ba wani da ya fi wani girma dan shi sarki ne ko dan shugaba ne ko dan malami ne. A zuba ma ƙasa tifa guda haramun ne, wai dan kafi wani a cikin. Billahi lazi ba a yi a garin nan ne saboda rashin karatu da jahilci. Shine makabartun mu sai a je a ɗuma kabari, sai a je a yi tayal wai dan ya zama daban. Ma duk makabartu na zamanin Annabi da na bayin Allah na gari da yadda duk yanzu suke yanzu, normal ake yin ta kai ɗaya. Hasali dan kana son kyakkyawan misali, ka duba Baqi'a. In baka taba zuwa baka ce da Allah ɗauko ma hoton Baqi'a da Allah ka gani, ni ina da shi.
Ko ba ka ba ne? A ɗauko ma hoton ka ga baki a gaba ɗaya kansa ɗaya. Za ka iya mayyazewa, za ka iya tantance mana tsakanin wannan ka ce bawa ne ga kuma shugabansa? Ya ce ban mayyaze ba. Ka ga makabarta irin ta da kenan. A taraka ta hasamar ra'aita min al-ahya'i. Shin dan Allah in tambaye ka ni kai mana da Allah, rayayyu nawa ka sani? Nawa ka sani a rayayyu? Sun mara'aitahum mauta, wanda yanzu kuma duk ka san sun mutu. To duk ba za ka wazanta da wannan ba. Nawa ka sani abokan mutum da ka taso, abokai da jama'a, nawa ka sani? Babanka, ni na san babana ya mutu, babata ta mutu, kakata ta wajen uba, kakana na wajen uba, duk na san su, duk sun mutu. Nawa ka sani banda abokaina ko banda yan uwana da na sani? Malam, ni kaina yanzu na ce zan ringa irgawa yanzu kai ɗaruruwa ɗaruruwa. Shine a taraka ta hasa man ra'aita min al-ahya'i. Da Allah tambayar ka nake, nawa ka kiyaye rayayyu yan uwanka? Sun mara'aitahum mauta, kuma duk ka san sun mutu, kai za a bari? Fa alal insani, wajibi ne ga mutum an yudima tafakkura, ya zurfafa, ya dawwama wajen tunani, wa yutilahu, ya tsawaita tunani. Malam, tunanin da an gama dai ga akan abin da ake yi irin wannan yanzu wanda malamin nan ya koro mama a waƙoƙin nan, li'annahu yusilu, domin kaga tunanin nan shi zai sadar da kai ila mardatillahi, zuwa yardar Allah, wan shirahi sadari, sai ka ji ƙirjin ka ya buɗe. Hawan jini wallahi ba zai ringa damun ka ba in dai tunanin ka ba akan duniya ba ne dama. In akan duniya ne, dole ka mutu kwanan nan, saboda kana bakin ciki ba kai arziki ba, ko ba haka mai zuciyarka ta kumbura ba. Wannan ba ka ce tunani a irin waɗannan abubuwan. Yau na ga yan uwana tilifa duk sun mutu, na gani ka irin waɗannan tunanin nukan, sai ka ji ƙirjin ka wasai. Wa sakinatul qalbi, sai ka samu nutsuwar zuciya. Wa yursul khawfa, irin wannan tunani akan janibin halittun Allah, malam, yana haifar da tsoron Allah, wal khashiyata, da shayin Allah, wal khashyata min Allah, da shayin Allah. Wa yursul ilma, yana haifar da ilimi na addinin Allah, wal hikmata, yana haifar da hikima, wal basirata, yana haifar da basira, wa yuhyil quluba, yana raya zakata. Irin wannan tunaninka da muka je hankalinka akai, duk muka yi taima bayani akai. Fazkur, ka ringa tuna ma anta sa'irun ilaihi, inda fa zaka koma. Kullun ka ringa tuna inda zaka koma. Haqqa zikrihi, cikakken tunani, cikakken tunawa. Wata fakkar, ka ringa tunani fi ma madha min umrika, shekarunka da suka tafi su za ka ringa tunani, ba wanda za su zo nan gaba, dan baka san wanda za su zo nan gaba. Yi tunani yau shekarar ka 50 a duniya, me ka aiwatar? Hal tasiqu bihi, shin zaka iya amincewa da wannan shekarun? Ka ce ai na amince, ni shekarun nan na shekara 40 da na yi, 30 da na yi, ai amintattu ne malam, dan na bauta wa Allah a ciki. Wa tarju bihin najata, shin wannan shekaru da kai zaka sa ran tsira da wannan shekaru min azabi rabbika, daga azabar Ubangijinka? Kana da wannan garantin? Kai, irin bautar da ni ina da garanti, dan ni tun da na taso ban taɓa saban Allah ba, biyayya ga Allah nake, la ilaha illallah, tun da nake. Kana da wannan garantin? Ama annaka satajidul masawi'a wal uyuba, ko kuma a'a, tace mana wannan shekarun naka, yi tunanin wannan shekarun naka, shin za a samu zunubai da laifuffuka allati tahsha bi harrada wala halaka, wanda kake tunani kake jin tsoron lalle sai ka halaka? Akwai wannan tseren ya basiru da kake tunanin cewa shekarunka da suka gabata idan ka ɗauko su ka auna, kana tunanin ba wani zunubi da kake tunanin ba za ka hallaka da su ba? Wannan tunanin shi kansa mai kyau ne, ka ringa yi. Wa iyaka, ka kiyaye kanka, an ta kuna min al'aminina, kar ka sanya kanka cikin amintattu, ga falallu ne. Ya ce ba shekara ta ba 50 na bauta wa Allah, ni na aminta. Allahina, masu wasa ga falallu, almudma'innina, masu nutsuwa. Kar ka yadda ka sa kanka cikin waɗannan mutanen, allazina atba'u anfusahum hawa, wanda suka ainihin daka tasarransu, suka daka, suka bi sarransu, suka daka tasarransu. Kai, kar ka yadda da wannan. Kullum rinka tunanin wai shekarun na da suka gabata, malam, shin ina da garanti yanzu in aka je aka kwalkwale ni, aka zazzage ni, zan tsira kuwa? Zan tsira? Ka rinka wannan tunanin, malam. Nas'alullah, muna roƙon Ubangiji, an yaj'alana, ya sanya mu, min allazina yatafakkaruna, daga cikin bayinsa wanda suke tunani akan inda ya cancanta yi tunani, Wa min allazina yaqiluna, Allah ka sanya mu daga cikin masu nutsuwa, masu hankali, ba marasa hankali ba, dan hankali shine biyayya ga Allah. Allah ka samu daga cikin masu hankali. Wa min allazina yatadabbaruna, Allah ka samu daga cikin masu tadabburi, masu kaifin nazari da tunani akan janibin da ya kamata mu yi. Allah ka samu daga cikin su. Wa sallallahu ala nabiyyina, Allah kai salati ga annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallam. Allah kai sallama ga annabi da sahabbansa. Alhamdulillah, malam ya hada da tafakkur. Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dan karanta tambayoyin, sai mu dora malam darasi na gaba. Gashi nan shine ibada ta uku ko ta huɗu ko ta uku, at-taqwa, tsoron Allah. Allah mun gode maka da muka hada karatun nan yau, at-tafakkurin nan. Allah ka sa ya amfanar da mu. Allah ka sa mu biyayya gare ka. Wannan ibada ta biyu mun yi ikhlasi, mun yi tafakkur. Ya Ubangiji, ka hore mana din yadda duk muka ji ɗin nan. Allah ka lamunce mana yi ɗin nan. Allah ka lamunce mana. Allah ka taimake mu. Allah ka karɓa abin da muka karanta ɗin nan. Allah ka karɓe shi. Allah ka datar da mu. Na ka daga hannu.
Malam, wato ina yawan tuna wani a ƙasar nan.
Ina kana yawan tuna me?
Wani mutum a ƙasar nan wanda ya yi shura, amma a shekara ɗaya ta wuce tun da ya rasu su ko labarin sa babu.
Ka ji ba? Ka ji ba?
Abba Kiyari.
Ka ji ba? To ka rinka nazari mana.
Abba Kiyari da ya rasu.
Abulwa?
Abba Kiyari.
Abba Kiyari, wayo, ka ji ba?
Ya rasu.
Ka ji ba shi malam?
Agogon hannunsa a cire shi. Agogon.
Eh.
Miliyan 30 aka siye shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji ba?
Aka ce aka
Agogon hannunsa malam, miliyan 30. In ji ban Allah nan. Wani irin wannan tafakkuri yana da kyau fa. Wannan tafakkuri shine irin wanda ake so a rinka yi, dan zai ƙara ma nutsuwa. Ka ce to wai duniyar nan me take malam? Sai da fa ya zama fa kamar shine shugaban ƙasar fa. Sai abin da ya ce fa. Amma sa'i guda fa yi ya mutu malam. Tun da ya mutu ka taɓa jin Buhari shi da kansa ya ce mutuna da shi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa? Kai ka taɓa ji ma? Dan shine makusancinsa, shine dan uwansa, shine masoyinsa, shi ya san shi. Ya manta da shi, ballantana mu da ya casa mu dama. Ko ba haka ba ne? Ballantana mu wa zai tuna shi malam? Kaga kai abin kirki ma an manta da kai, ballantana ba kai abin kirki ba malam. Abin kirki bayan Allah na gari su ake tunawa da su malam. To ka ji dai shuhurarsa malam, sai da ya zama lamba na ɗaya a Najeriya. Bawan Allah ne ya ce yana wannan tunanin malam. An gane, ya mutsuka ya fanta ma a ce agogon hannunka miliyan 30. Kai kan kasan malam ya mutsuka, amma ka ji malam, wannan irin tunani ne mai kyau malam. A rinka yin irin su malam.
Da yake faɗa ɗin yanzu, kaga wannan ya faɗi opposite, to mu kuma sai mu faɗi opposite ɗinsa, sai mu ga cewa me ya kamata ɗan adam ya yi a rayuwarsa ya gina alheri. Babu ranar da ba za a yi wa Jafar addu'a ba.
To kaga mutumin arziki, mutumin kirki.
To kaga
Ka gani, ba ranar da ba za a yi malam Jafar addu'a ba malam. Kaga aikata aikin alheri da yi, shi wancan an manta da shi, amma wannan kaga kullun ne sai kaji an tana shi malam amma addu'a. To kaga duk irin wannan sai ka ringa ta, to me yasa ake malam addu'a? Shine fa tunanin, shine kyan. Ba an ce ma tunanin da zai amfanar da kai ba, da za ka amfanu ka bauta wa Allah. Haka yake ce ni ma barin zai dan zai zama irinsa, ringa biyayya ga Allah, in haddace Qur'ani, in fahimce shi, in bauta wa Allah, in shauransu. Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibanci lamarin mu. Ya badi as-samawati wal ardi, ya hayya ya qayyum, inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.